Mutanen nan suna ƙoƙari fa. La. Eh. Kai, Najeriya ma sun yi ƙoƙari yanzu. Wayyo Allah na. Gashi nan. Ayya. A'a. Ana waƙa Hausa ne ma. La, Najeriya suna ƙoƙari.
Lale maraba da ke sannin ki ya sahiba, a dausayi na soyayya san ki na haskaka.
Lale maraba da kai sannan ka ya sahibi, a dausayi na soyayya san ka na haskaka ni. Lale maraba da kai sannan ka ya sahibi, a dausayi na soyayya san ka na haskaka.
Dausayi na soyayya.
Wayyo Allah.
Sanni ya sahibi.
Kai, ni ma bari in tafa musu, bari in tafa musu. Sun yi ƙoƙari.
Dan ƙaunar ki ba ta ɓoya.
Sanni ya sahibi.
Ya jiki na da zuciya.
Sanni ya sahibi.
Ni na samu diyar kunya.
Sanni ya sahibi.
Haskaka ni mai kyan sura ce farin ido.
Lale maraba da kai sannan ka ya sahibi, a dausayi na
Hadiza, mina na. Me ya faru, ya kina gudu haka?
Gaskiya uwar gida, ni na gaji fa. Ah, kullum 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 sai ya shiga min ɗaki ya dinga ce mun wai cire zani, cire zani, cire zani. Ah, baya gajiya ne?
Oh, Hadiza. Hadiza, ya kina haka? Mijinki ne ai. Dole ki bashi abin da yana so.
Oh, ya kashe ni ko? Ya kashe ni?
Ni na mutu ne? Hadiza, ni na mutu ne? Ba kina gani na yadda nake ba?
Ai kin saba.
Ki koma cikin ɗaki ba. Hadiza, wallahi.
Alhaji, me ya faru?
Ha? Wallahi Hadiza ba yana ba, tana ban mamaki.
Me ya faru, Alhaji?
Haba!
Me ya faru?
Ku zauna. Gaskiya. Haba! Ban iya yi ma mata na magana?
Me ya faru, Alhaji?
Me ya faru?
Eh.
In shiga ɗakin Hadiza cewa zan kwance, ta hana ni? Haba!
Alhaji, saurara. Hadiza, me nake ji? Kin hana Alhaji bacci? Mijinmu baya neman mata waje.
Na yi laifi ne?
Ko baki gane ba, Hadiza? Don Allah mamana, na roke ki, ki yi haƙuri.
Na yi laifi ne? Ta abadan Allah fa, mata biyu gare ni. Da sassafe zan tashi kamar ƙarfe 4 ko 5. Na wanka, zan je wajen aiki, zan samu kuɗi, zan samu abin da za su ci, za su sha. Na zo kenan, na ba su kuɗi, na ba su abin da za su ci da za su sha. Kuma in shiga cikin ɗaki, in ce to, in kira matana, in ce to, Hadiza, ki zo. Zo mu yi kwance. Ta ce ma a'a. Me zan yi? Gaskiya na gaji. Ko kuna son dinga yawon banza? Ina sinna ko? A'a, ni ban yi a wani gaba. Gaskiya. Ina da mata biyu a gida. Duk abin da nake so dole su ban. In ba su ban ba, wallahi su wuce, su ban wuri. Gaskiya su ban wuri. Haba! Mata biyu a gida? In shiga ɗaki ta ce amun a'a. Ina son cire zani ta ce amun a'a, kan cire zani. Sai dai ta koma gidan uwarta ko gidan baban nata. Shawara fa nike so. Don ni ina son kware ta, ta tahi, ta tahi. Shawaran ku fa nike so. Ku gaya mu abin da zan yi. Ko in ce ma amarya ta zauna ko kuwa uwar gida ta zauna. Uwar gida ma ba ta ban wahala ba. To duk abin da nike so wallahi tana ban. Balle ma amaryan da na aure jiya jiya tana ce mun bani ya sa mai bulun-bulun, wallahi tallahi ban yarda ba. Gaskiya.
A ni in na auri mijin da bai da adalci, ba ni zama da shi, sai dai in yi haƙura in je in armi wani. Ko na aihu, ai ka san miji goma ba uba goma ba. Ko na aihon mai, sai dai mu duka mu yi haƙura. Kowa ya kama gaba nai, tunda babu adalci cikin lamarin. Eh, ana iya hankuri kamar na 'yan kwanaki haka. Idan an kai hankuri an ga zuwa gaba abin bai kasance ya je daidai wa da kowa ga son zama ba, sai a haƙura. Eh, zan yadda mana, saboda kaga ai ko a watan Lamarana ana ce ma maza iyakarka kai kwanciya so bakwai da mace in dai har cikin wada Allah ya faɗi. To mutane ne abba su ji, ba wai an ce kullum kullum ba a ina. A'a, ni kan nawa ya bambanta da wasu mata. Abin da ke faruwa da ita kenan. To ni abin da zan bata, shawarar da zan bata, ta yi haƙuri. Abin da duk ta gani wani ya gane shi. Duk abin da mace ta gani so nawa wata tana can ta ga. In daɗi kake ji, wani ya hika jin daɗi. In wuya kake sha, wani ya hika shan wuya. Don haka dole ita mace ta ɗauki hankuri, abin da Allah ya ce a ɗauka na.
To jama'a, kun ga abin da yake gaban iyalin nan da a wasanmu nan Almaharin Iyali. To yanzu kuma mata, wannan yana kan ku mata. Miji ya zo ya ce to ina so ya yi kwanciya da ku, ku hana shi. Ai to bai da kyau, bai da kyau, gaskiya bai da kyau. Da in muka duba akan irin wannan abin, namiji ya fita ya je ya aiki ya dawo, ya san ya aure ki, bai aure ki ba wai kan kwanciya da ke aure ki ba, wannan ba shi kaɗai ba ne. Amma in muka duba da kyau, abin da yake kawo zaman lafiya, abin da yake kawo soyayya kan soyayya shine kwanciya. In kika hana mijinki kwanciya da ke, to kina ce mai je ka aure wata kuma, ko kuma ka je ka duba waɗansu a waje, ko kuma ka je ka hau karuwa. Bai da kyau. Namiji ya zo ya ce kin gaji, gaskiya bai da kyau. To ni shawarar da zan ba da, bari ma namiji magana, kai kuma namiji za ka duba. Mun san kwanciya yana da daɗi, amma akwai lokacin da bai da daɗi. Abin da Bature suke cewa mood shine kuma muna cewa kuma akwai lokacin da zuciyar mutum bai cikinsa. In ka zo nan ka ce ma matanka, to matana yanzu na son kwanciya da ke, kuma in zuciyarta bai ciki, ba za ta ji daɗin kwanciyar ba, ke kuma ba za ka ji daɗin kwanciyar ba. Kai za ka hawa ka sauka, to daɗin bai ciki. Amma na mace, ke kuma ki duba da kyau. To namiji ɗin, ka san ba kullum ba ne zuciyarta yake ciki. Wani lokaci ta yi aiki, ta yi cefane, ta yi aikin gida, kuma in dai na mata da tana da yara, to wallahi kuma wani lokaci zuciyarsu bai ciki saboda damuwansu na yaran ne yanzu. To amma dai namiji ɗin akwai yanda za ka yi ka sa matanka ita ma ta shiga abin da kake so. Akwai yanda za ka yi ka tambaye ta, akwai abubuwan ma da za ka, kana zuwa ka dawo ka siyo mata wasu abubuwa, abin shan baki, ka gane, kun gane maganar da nake yi. Abin da zai sa su su ji daɗi, saboda kwanciya daga zuciya ne. In zuciyan bai jin daɗi, to wallahi kwanciya ba daɗi. Daga cikin zuciya ne. In namiji ka sa matanka zuciyarta yana da daɗi sosai, to ba za ka samu matsalar kwanciya ba. To matan kuma, ku ɗin kuma na kanku, ku duba sosai, kuma ku san yadda za ku yi. Saboda abin nan, kwanciya na mata da namiji, ai ba a rasa abu. Ba abin da za ki ce, a'a, ba na son yi. Ba za ki ce, a'a, ka cika, kana kwanciya da ni sau bakwai, sau 10 a rana ɗaya. A'a. Ke kuma ɗin na mace, za ki duba. In mijinki ya ce to yana so ya kwanta da ke, in zuciyanki bai ciki, ke kuma ki nemi yadda za ki Sa zuciyarki shiga ciki saboda ku zama lafiya. Al'amarin iyali, abin da muke ce muku, duk abin da muke duba, muke so mu a nan al'amarin iyali, abin da muke muku, wa'azin da muke muku, muna wa'azin zaman lafiya. Zaman lafiya a duka gidanmu, wa'azin da muke muku kenan. Al'amarin iyali, al'amarin iyali, al'amarin zaman lafiya kenan. Abin da zai kawo rashin zaman lafiya shine muke so. To ga mu nan yanzu muna cewa zaman lafiya, duk abin da zai kawo zaman lafiya shine muke nema. In mijinki ya ce wai yana so ya kwance da ke, kar ki ce ba za ki yi ba, don bai da kyau. In ya je waje, akwai matsalolin da yake waje. Ya je ya kwanta da karuwai ko kuma ya je ya samu budurwa a waje, akwai matsaloli a cikin wannan. Zai iya dawo miki da cuta, cutan da zai kashe ke da yaranki. To wannan bai da kyau. Duk abin da za ki yi ki rasa wannan, a hana wannan, shine za ki. Namiji ya ce yana so ya kwance da ke, ki ce bai da kyau, ki ce ba za ki yi ba. Kuma a cikin addininmu bai yiwu. A cikin addininmu bai yiwu. A cikin addininmu bai da kyau. In muka duba kuma cikin Qur'ani, kuma cikin Bible, bai da kyau namiji ya ce yana so ya kwance da namiji, da matan shi, da hana shi, wallahi wannan Allah bai so. To namiji ɗin kuma, ke kuma ka duba, ita ba jaki ba ne ko kuma rago. Ka duba, ba wai kullum ka ce wai kuma cikin aiki ka ce wai kana so ka kwanta da ita. Ba kullum ba ne. Mun san yana da daɗi, amma akwai lokacin komai. Akwai lokacin kwanciya, akwai lokacin aiki, kuma akwai lokacin hira. Namiji ɗin, kafin kwanciya, ka duba ka samu lokaci ku yi hira, ka yi taɗi da matanka, ku san juna. Ba ma san juna ba, ku yi taɗi sosai, saboda hiran da yake cikin mata da namiji ya fi kwanciya. To duk abubuwan nan za mu duba, mu sansanta, mu san yadda za mu kawo abin nan, mu samu zaman lafiya a cikin iyali. Haka nan kawai ba ki jin maganan kowa. An yi wannan ki ce ba ki so, a wancan ki ce ba ki so, a sa a nan ki ce a'a ba ki so, a sa shi a nan, a sa shi a can ki ce a'a ba ki so, a sa shi can. To ya kike sa yi? Kuma ba ki san komai ba? Haba! Wallahi tallahi za ki ja ma kanki ruwan wanda lemanki zai ƙasa. Haba! Kina ma mijinki ihu, yana miki magana kina ihu. Ki hankali fa. Waɗanda suka da irin halin nan, ku yi fa, ku yi a hankali. In ba haka ba, za ku ja ma kanku ruwan da lemanku zai ƙasa. Irin matsalan da za ku ja ma kanku ko? Haba, na me? Ki ce uwar gidanki ta miki laifi, amarinki ta miki laifi, kawunki sun miki laifi, yan uwan mijinki duka sun miki laifi, masu aikin gida, masu taimako, dukansu sun miki laifi. Ke kaɗai ne a duniyan nan? Dole a yi abin da yadda kike so? Fala, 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 fala da bakinki. Ki hankali fa. In ba haka ba, za ki shiga uku. Irin abin nan ne shine zai sa namiji ya ce zai so ya sake wani aure kuma, ko kuma ya baki saki, ko kuma ya samu wata mata ya ajiye ta a wani gida daban, saboda in ya kawo ta gida za a kashe ta. Ya ajiye ta, ya samu mata gida, gurin nan zai dinga zaunawa, ya bar ki da yaranki. Haba, kar ku tura mijinku da halinku, kar ku tura su waje. Irin halin nan bai da kyau. In kuna haka nan, namiji kawai guduwa zai yi, zai gudu. Ga Da baki ɗaya zai wuni. To ni yanzu. To ga ni nan alkalin al'amarin iyali. Na ce kuma sai mu sake saduwa. Allah ya kai mu sati mai zuwa. To.
Kin ji?
Yanzu a matsayina ba zan iya ce wai na gaji, ba zan iya ce wai ba zan yi ba.
Tsaya Hadiza, ki yi haƙuri. Akwai lokacin da mijinmu ma ko wata ɗaya bai zo ɗakin ki ba. Amma in ya zo, lokacin da ya kamata ya zo, in ya zo, sai ki bashi duk abin da yake so. Don Allah mamana, na roke ki da Allah.
Na aure ki ne ki gaya min dan Allah wa.
Na roke ki da Allah. Kin ji Hadiza? Yi haƙuri mamana.
Kamar ki
Haba Hadiza na. Zo ɗan taɓa ki. Zo taɓa ki a baya. Yi haƙuri, yi haƙuri mamana. Kin ji?
Na ji.
Kin ji? Haba, dan Allah Alhaji ka yi haƙuri don Allah.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ka ji, ta roke ka, yanzu za ta zo ta same ka. Ka je ɗaki, ka ji? Babana Abdullahi nawa, ka yi haƙuri. Ka ji?
Abin da kake so kenan ko?
Wallahi gaskiya.
Da safe?
Haka.
Da rana?
Wallahi gaskiya.
Har da dare.
Ke ban.
To, bismillah. Za ka samu.
Hadiza, kin ga in ya ce miki yana so, ki ringa bashi. Ba abin da zai cire a jikinki. Ki ganni, ki ganni mana. Ki ga mace. Ina kyau ko da yaushe. Ku je ɗaki.
Haba, uwar gida.
Ku je mana.
Yawwa.
Ladies first.
Haba Alhaji. To mutanen gidana, gashi nan mun kawo muku a wannan shiri cewa in mijinku ya zo ya ce ku bashi ko yana son ya shiga ɗakinku, ku yadda. Don akwai wasu mata ma da suna taɓa mijinsu ma, mijinsu ya ce a'a baya so. To ke da mijinki ya zo ya ce ki bashi, dole ki yadda, don son ki yake yi. In kuma ba mu ba su abubuwan da suke so ba, za su iya su je waje, su je su kamo cuta, su kawo mana da yaranmu a gida. Dole duk abubuwan da suna so, dole mu musu. Da in ba su son mu, ba za su kula da mu ba, ba za su ma shiga ɗakinmu ba. Dole mata a gida ku ringa duk abubuwan da mijinku suna so. Shawara na kenan.